Ya ruɓe, ya lalace, in ka shiga ɗakin ba za ka iya numfashi ba saboda wari, maggots na fitowa, ƙwari haka.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Queen Amina TV ne ke tare da ku, sunana Amina Ilyasu. Yau kuma a dandalin nan namu na Babban Goro, dandali wanda ke kawo muku hira tare da manyan mutane, 'yan siyasa, 'yan kasuwa ko kuma wasu mutane da suka yi fice a wani fanni da suke taimakon al'umma. Jama'a, yau wannan dandali namu na Babban Goro zai samu zantawa ne da wata mata, kallabi tsakanin rawuna, jaruma, haziƙa, mace mai kamar maza. Wannan matar ta riƙe ofishin macen farko a jiha, wato First Lady, har na wa'adi biyu. Wannan matar tana tare da ƙungiya ko kuma ta assasa ƙungiya nata mai zaman kanta inda take hidindimu na korar cutar kansa, wato ciwon daji da Hausa. Wannan mata ita ce wadda ke haɗa tattaki a kowane lokaci, ko kuma in ce kowace shekara, a birnin tarayya Abuja, inda ɗimbin mutane masu yawa ke samun halartar wannan taro. Kai in taƙaice muku labari dai, wannan mata mata ce ga babban ministan cikin gidan Najeriya mai ci yanzu. Wannan mata har yau jiya uwa ce ga 'ya'yanta, sannan kuma da wasu ma 'ya'yan waɗanda ba nata ba. Na san yanzu masu kallon mu suna nan suna tunanin wace ce, ko wata Kulu ce, ko wata Talatu ce? A'a, to ku biyo mu don ku san ko wace ce. Kamun nan dai, kada in cika ku da surutu, bari in juya zuwa ga haziƙar macen mu ta yau, mu ga wace ce baƙuwar tamu a wannan dandali. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa
Your Excellency, barka da zuwa wannan dandalin namu na Babban Goro.
Thank you, kuma barkanku da zuwa.
Kin san Hausawa sun ce waƙa ga baki mai ita tafi daɗi. Eh, dan na ga wani Malam Sale can har ya fara cewa wannan Queen Amina TV ta cika surutu. Har tana matsa mana, ga mutum a zaune, ya ke ce zaki zo kina gaya mana ko wace ce. To, duk da dai na yi karambani, amma mutane masu kallon mu za su so su san wace ce wannan mata. Wannan matar ba kowa ba ce illa Her Excellency Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, wadda bakuwar mu ce a yau na wannan dandali na Babban Goro. Za ku kuma ji yadda hira za ta kasance. Masu kallon mu, Your Excellency, suna son su ji daga bakinki. Wace ce Dr. Zainab Shinkafi Bagudu? Me take yi a rayuwarta? Menene game da ita? Bismillah.
To, salamu alaikum masu kallon mu, kuma na murna yau da isowan wannan Queen Amina TV ɗin da kuma zuwa su zo su yi hira da ni. To, ni ba kowa ce ba illa wayannan abubuwan da kika faɗa, eh, gaskiya haka ne. Na yi zama a matan gwamna a jihar Kebbi. Asali ni mutumiyar Zamfara ce. Iyaye sun girma sun yi aiki a nan, mu ma mun ci gaba da fafutuka akan abubuwan da suka shafi rayuwar ɗan adam, musamman mata, a ɓangaren da na yi karatu, wanda shi ne ɓangaren likitanci. Daga baya na zo na ga cewa akwai matsala sosai wajen ciwon daji a arewacin Najeriya, kasancewa mata ba su da fahimtar me ke kawo shi, ta ya za a yi su kare kansu, da kuma me za a yi ma in ciwon nan ta samu. Ganin haka ya sa na fara aiki a cikin wannan ɓangaren. Ina aiki a wasu ƙungiyoyi, zan ce, a nan Najeriya da kuma ƙasashen waje. Na ƙaddamar da ƙungiyar Medicaid Cancer Foundation, wanda muke ta hanyar da muke yin duk wayannan ayyukan. A taƙaice wannan shine ƙaramin tarihi na.
Masha Allah, to Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, Your Excellency. Kin ga ma abin ya ƙara yi min daɗi da daga Zamfara State kike. Abin ya ƙara burgewa, kuma na san ku masu kallo kuma kun ɗan gata, amma kada ku ji kishi. Haka abin yake. Daga nan ta fito, sannan kuma sai mu ce Kebbi. To, Dr. Zainab, Your Excellency, kin ƙaddamar da wannan ƙungiya Na Medicaid Cancer Foundation wanda ke yaƙi da cutar daji, wato kansa. Kuma ina ganin akasarin mutane a wannan ƙasar sun san irin hidindimun da kike yi. Duk inda aka ce kansa, har dai ni da an ce kansa a Najeriya, to sunan ke fara zuwa a cikin zuciyata, don ke ce ke tattaki ko da yaushe muna ganin irin hidindimun da ke. Shin menene ya ja ra'ayinki ga wannan abu? Duk da na dai na ji kin ɗan faɗa a cikin intro ɗinki, amma dai ki ƙara gaya mana menene, what was that start, what was that ignition da ya baki kika ji ka ke kina son?
So da na yi karatun likitanci a nan Najeriya, a Jami'a Ahmadu Bello na yi karatu, na fara Usman Danfodiyo a Sokoto, sai na koma Ahmadu Bello. Da na ƙare na tafi ƙasashen waje in ƙara ƙwarewa a cikin likitancin, na yi karatun kula da yara, wato pediatrics. Sai na dawo Najeriya, ko da na dawo sai na ga cewa mata da yawa da ke kawo yaran su wurina za su zo da wata lalura wanda ya shafi lafiyansu, har dai wurare cikin jikinsu wanda ba su jin suna iya nunawa namiji, ko da ma likitan mata ne. Sai su fara nuna mai, in sun gama da 'ya'yan sai a fara cewa, "Likita, ga wani abu nan ya fito min a nono." Sai na fahimci cewa a Abuja muke yin wannan. Ko a Abuja inda ake gani babban birni ne, akwai mata masu ilimi, akwai rashin fahimtar abubuwan da ya shafi jikin mata kamar nono da mahaifa haka. Shine sai muka fara faɗakarwa akan wayannan lalurorin. Muna tara mata mu yi masu bayanin abubuwan da ya kamata su sani, mu koya masu. A haka kuma sai kuma muka sake ganin cewa gwamnati ita kanta ba ta da isasshen hanyar da za a bi da ya kamata a kula da wannan ciwon. Shi yasa sai muka kafa gidauniyar Medicaid Cancer Foundation wanda take lura da mutane, tana faɗakarwa, tana tara kuɗin wanda za a taimaka ma marasa hali. Muna aiki tare da gwamnati mu ƙara lura da su irin wahalolin da mutane ke ciki. Da kuma Allah ya ba mai gidana dama a jihar Kebbi, mun yi ayyuka da dama wanda ya shafi ɓangaren kansa, watan ciwon daji. Abin da ya sa za ki ce sunana ya fi fitowa, ba wai ni kaɗai nake aikin ba. Kawai muna amfani da wasu dama ne wanda ya fi fitowa a midiya da kuma mutane kamar masu wasan kwaikwayo da mawaƙa haka, wanda in suka yi magana ana jin maganansu. Da kuma wannan tattakin, muna da programs da yawa, shirye-shirye, shirin da muke yi a shekara zai kai kamar 12 ko 15 haka zuwa 15, amma wannan tattakin ya fi suna saboda irin yadda mutane ke zuwa. Ina gani ba ma ta hanyar nan muka fi samun kuɗaɗen da muke taimaka ma mutane da shi ba masu kansa, amma ya fi suna, wanda kuma alhamdulillah ba damuwa, tunda yana kawo sanayya, yana kawo mutane su san menene shin wannan ciwon daji ɗin, kuma me ake ƙoƙari, kuma me ya kamata a yi a kai.
To, masha Allah. Dr. Zainab Shinkafi Bagudu kenan da take ansa wannan tambayar da muke mata a wannan dandali. Dr. Zainab, har yanzu muna son mu sani, shin shi wannan Cancer Medicaid Foundation ɗin naki, ainihin wa'inne irin abubuwa ne kike yi a ciki? Don akwai waɗanda suna dai gani ba su san wani ba, wasu ma na da matsala amma ba su san wai su zo nan ba. Eh, ko za ki iya ɗan mana ƙarin bayani waɗanne irin services ne ake yi a nan?
Eh, to kamar yadda na faɗa, muna aiki gefen faɗakarwa, muna zuwa ƙauye-ƙauye a birni, in an tara, in mutane suka taru, muna aiki tare da wasu ƙungiyoyi kamar mata na mata, kamar Women in Da'awa, ko kuma wasu ƙungiyoyi masu aiki a ɓangaren kansa ɗin ma, mu haɗa gwiwa mu faɗakar da mutane, mu je primary healthcare centers, musamman a Kebbi. Ina gani babu wani ƙauye ko local government ne zan ce da ba mu je ba, kuma har cikin ƙauyukan ma in aka tara su sai a faɗakar da su, a nuna masu mata yadda za su yi gwajin nono a kowane wata. Ana buƙatar mace, kowace mace mai al'ada Ta riƙa duba nononta in akwai ƙololo, saboda mafi yawan lokuta wannan ƙololon shine farko na fitowan ciwon daji na nono. A Najeriya, a ciwon daji na nono shine aka fi samu a cikin mata gaba ɗaya. Sannan ciwon kan mahaifa. Muna aiki ma a ciwon wajen fitsari, wato prostate cancer, wanda maza kawai ke samun shi. Yes, so muna awareness, in aka yi awareness kuma ana kamar yadda na ce, ana tara gudunmuwa a taimakawa waɗanda ba su da hali. Muna aiki da gwamnati a kowane ɓangare, da gwamnatin jihohi da gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda ke da girma sosai a duniya, kamar a ce Union for International Cancer Control, Bill and Melinda Gates, Vaccine Alliance. Duk waɗannan ƙungiyoyi manya ne waɗanda ke fafutuka a cikin ciwon daji na kansa. Babu na'urorin aiki wanda ya kamata a tantance, a yi bincike, a gano kansa, watan diagnosis. Babu isassun na'urorin aiki, sannan babu ma na ba da magani kamar na gashi, musamman na radiotherapy ɗin nan. To mutane na yawan suka su ce, to duk wannan aikin da muke yi, me yasa ba a ƙara ba? Na ɗaya dai akwai tsada. Na biyu, wanda ma shi ne ya fi zama matsala, babu ma'aikatan da za su kula da su. Yanzu misali, in muka ɗauko radiotherapy machine, watan na'urar gashi, muka kai shi Gusau ko Kebbi, yana abubuwan da yake buƙata, waɗanda yake buƙata a kula da su, wasu masu wani irin ilimi ne daban, ba wai likitoci kamar ne ba za su je su yi aikin, a'a, wayanda za su kunna mashin ɗin, wayanda za su tsaya su yi calculation, su yi lissafi, shin wannan na'uran wutan da za a ba da, gashin da za a yi har nawa ne, har to akwai abun yana da tsanani sosai. To wannan wurin ne muke da matsala, babu abin da ake ce ma human resources yadda ya kamata. Sannan kuɗaɗen ma kuɗi ne masu yawa, amma alhamdulillahi muna aiki da gwamnati kuma suna ansawa. Mu je mu matsa, mu yi advocacy, ana buƙatan kaza, ana buƙatan wannan. Akwai National Institute for Cancer Research and Treatment, wanda ta hanyar irin fafutukan da muka yi aka kafa wannan agency ɗin, aka sa director general, aka ba su ƙarfin gwiwa wanda za su iya su ta ayyuka. Kuma alhamdulillahi yanzu muna kyakkyawan zaton da wannan gwamnatin, har dai shi shugaban ma'aikatan lafiya, Professor Muhammad Pate, za mu ga abubuwa da yawa a ɓangaren kansa da lafiya ma gaba ɗaya.
Na'am. Ma'ana kenan ana sa ran a samu Eh, nan gaba kaɗan.
ci gaba, yes.
Na'am. Masha Allah. To, Your Excellency, har yau dai wa jiya, kamar a nan wurin naki yanzu, akwai lokutan da kikan ɗauki aiki haka? Kamar akwai job opportunities a wannan ma'aikatar taki?
A kullum ma muna neman masu aiki, muna neman ma'aikata.
Kamar yanzu haka.
Kamar yadda na ce, ba wai kowane ma'aikaci ba, ba wai kawai yaro ya gama, yara sun gama university, sun karanta business admin, muna ɗaukan su as ko reception ko admin haka. Amma waɗanda muka fi buƙata, radiologist, radiographer, wato masu ɗaukan foton nan, masu scan, wayanda za su yi foto su ga masu ciki ko scan na nono, saboda in mace ta ga kololo, in bata kai shekara 30 ba, za a yi mata scan na nonon. In ta wuce, akwai mammogram, shi ma wani mashin ne wanda za a sa a ciki, a sa nono a ciki, a ɗauki foto na ainihi wannan kololon a ga ko ne. So ire-iren su ne muka fi buƙata wanda kuma ba mu samu. A yanzu haka muna neman radiographer, muna neman radiographer mace, shi yasa watan aikin sai ya ta buɗewa. Yanzu ina iya in ce ina so in yi aiki, ina so mu ci gaba da yin kansa ɗin nan, in tsaya a kai. Ta ya za a yi kuma ba zan duba ilimin mata ba? So lokacin a Kebbi, cikin abubuwa ayyukan da muka yi, sai muka ɗauki mata daga jihar Sokoto, Zamfara, Kebbi, aka biya musu kuɗin nursing, Da kuɗin dai makaranta, a registration, har suka ƙare. Kuma mun samu kamar a ce yanzu na jin matan nan za su kai 40 wanda muka yi training. So dole mu duba ɓangaren ilimi, mu jawo mata, mu sa musu a rai cewa eh, kuma ya kamata ku koyi irin wayannan sana'o'in wanda zai taimaka ma 'yan uwanmu mata. So ta abin da nake nufi da abin yana ta buɗewa kenan.
Yana buɗewa, eh, ko da yaushe kina ganin ya kamata a yi wannan.
Ai kaza, ai kaza.
A yi wannan.
Yanzu haka akwai ma'aikata, ko in ce akwai wayanda ke karanta health technology da yawa, suna da yawa. Muna da a lot of health technology colleges a Kebbi, a Sokoto, a Zamfara, ko ina sai ka ga mutum ya ce health technology. In kika tsaya kika yi tunani, a ina ake ɗaukan su aiki banda wasu pharmacy technicians, environmental, ba inda ake da ƙarancin ma'aikata ba. Kamar a ce an je PHC, watan ƙaramin asibiti da ke ƙananan hukumomi, a same su, suna iya su ma suna iya su ba da nasu gudunmuwan. Yawanci nurses ɗin da ake ɗauka, sai ka je ka iske nurse ɗaya ko CHEW, community health extension worker guda ɗaya. To su wayannan health technologists ya kamata muna da wani shiri ko wani karatu da za mu iya ɗan converting ɗinsu, a nuna musu wasu 'yan abubuwa, sai a ɗauke su a cikin primary health care centers. Yanzu haka muna tattaunawa da National Primary Health Care Development Agency yadda za mu ƙara musu ilimi da za su iya taimakawa, ko kuma a je gidaje. Sai ki je gida ki iske mutum ko babba bai da lafiya, tsofaffi, ya kwanta asibiti, ciwo ya fito, ba a juyawa, ba a san yadda za a kula da shi ba. Ko kuma a kansa ɗin nan ma, mafi yawan gaskiya, mafi yawan wayanda muke gani wanda ba wani maganin da za a yi musu ne. Kawai ana son a ɗan taimaka musu har su kai ƙarshen rayuwarsu a cikin ɗan dai sukuni ba tare da wani musgunawa ba. Za ki ga a ko da yaushe ana yawan aiko man da fotuna. In na buɗa miki waya na za ki gani yanzu abu ya, ko kuma a social media, I'm sure kuna gani, a yi ta tagging ɗina, nono ya ruɓe ya lalace, in ka shiga ɗakin ba za ka iya numfashi ba saboda wari, maggots na fitowa, ƙwari haka. To kai ma kanka ka san ba abin da za a yi ma wannan mutum ya rayu sai wani ikon Allah. Kuma mafi yawan lokaci ya riga ya kai wannan stage ɗin ake zuwa a same mu. Shi yasa muke son waɗanda za su kula da su a gida, su ɗan dai musu yadda za su ɗan ji sauƙin rayuwansu har Allah ya abin da zai yi.
Masha Allahu. To, Your Excellency, kina dai koro bayanai, kuma da fatan masu kallon mu kuna a jin abin da ita dakta ke faɗa. Mata, kun ji, kuna da dama sosai. Da yawan ku masu zuwa su yi karatu kuna ɗan limiting kanku, to dakta ta ce ya kamata ku buɗa, ku kalli inda ake buƙatar wayannan services ɗin, sai ku mai da hankali can saboda ku zo ku ba da taku gudunmawa. Mata waɗanda suka karanta radiologist, kuna ji. Akwai aiki a nan
Kansa ina neman radiographer mace.
Na'am, Mata, na'am.
haka guda biyu.
To wannan opportunity ne ga masu kallon mu, idan kun san su sai ku gaya musu, sai su garzayo zuwa nan. To, Your Excellency, bari mu koma har yau cikin aikinki. Akwai wani ciwo da ake cewa cervical cancer. A ciwon cancer, ciwon daji na wuyan mahaifa kenan ko? Eh, na wuyan mahaifa. To, mun san ki duk dai kina cikin wa'annan abu, kuma kina cikin wa'anda ke yaƙi da wannan ciwon a kwamitota na duniya, ko in ce gangamin duniya ga baki ɗaya.
Ciwon cervical cancer akwai alamomin da yake zuwa da yawanci masu samun shi daga shekara 40 zuwa 45, kuma matan da suka haihu ne. Na ɗaya kenan. A mata ake samu, maza ba su da cervix, ba su da mahaifa, balle a ce za su samu. Haka kuma prostate cancer mata ba su da shi, so ba za su samu ba. Mace in ta yi auraraki da yawa ta fi samun cervical cancer. Haka kuma haihuwa. Na sha faɗan wannan magana, amma sai a ɗauka a juya shi kamar wani abun a sha ne. Macen da ta haihi yara shida, bakwai, takwas ta fi samun cervical cancer a kan macen da ta haihi ɗaya, biyu. Ba wai na ce kada a haihu da yawa ba. Iyaka dai a riƙa tantancewa. In mace ta san ta yi yawan haihuwa, watan shi kan mahaifan ana ta yi, akwai cuta a ciki na HPV ɗin nan da na yi bayani. Sannan haihuwa yana kawo changes, Daban-daban yana kawo abubuwa da a cikin wurin, so ya fi zama kansa.
Na jiki.
Mace za ta riƙa ganin jini ba lokacin al'ada ba, tsakiyan wata kawai sai jini ya fara zuba. Ko kuma mace ta yi al'ada tare da mijin, ta yi jima'i tare da miji, sai kuma jini ya biyo baya. Wannan alama ne wanda ya kamata a hanzarta a tafi asibiti. Ko kuma zubar da ruwa na wanda ke wari haka. Sannan kuma akwai ciwo, ana tunanin kamar in wurin na ciwo kamar mace na al'ada, wasu na yawan gani kamar ciwon nan ake fara gani a kowane kansa. Ciwo wanda zaka ji abin na ja yana maka matsawa, daga baya yake zuwa. Da farko abin zai tsaya silent, shiru, ba a san yana nan ba. Wannan jinin ko da ɗis ne za ka gani, to yana da kyau ki je asibiti a tantance, a duba shin menene wannan matsalan da ake samu. Sannan kuma a kullum akwai wasanni na kwaikwayo wanda ake yi wanda ke iya nuna alamomin cervical cancer. Zai yi kyau mu riƙa kallon su domin mu ƙara ilimi a kai.
Na'am. To jama'a, kuna dai ji, ya kamata kowa ya natsu. Mata, wannan kira ne zuwa gare ku. Kowa ya natsu, kowa ta riƙa kallon jikinta tana ganin me ke faruwa. Idan kuka ga any ko kowanne daga cikin waɗannan misalai da ita Dr. Zainab Bagudu ta bayar, sai ku hanzarta zuwa inda za a duba ku. Dama ya kamata a ce, dakta, mata ai suna yi, suna ɗan duba kansu ai, ko?
Sosai, a kowane shekara, har dai mace ta haura shekara 30, kowane shekara ya kamata tana zuwa, 35 haka, a yi mata mammogram ko a duba ma ma'aikaciyar asibiti ta tsaya ta duba yadda muke cewa ki duba da kanki, amma a je asibiti a yi test na shuga, na mahaifa, na duka dai yana da kyau a yi. Kuma akwai inda ake yi ma kyauta, yadda na faɗa muna tattaki muna ba da da yawa kyauta. Wannan shekaran da ya wuce mun ba da guda 2,000 free mammograms muka yi.
To irin wannan gwajin da kike cewa a yi, a kowane asibiti ana yin shi koko sai dai irin wannan wurin kansa?
Eh, ba kowane asibiti ba, shi ma yana cikin yaƙin da muke yi, gwamnati da na jiha da na ƙasa su ƙara sa wayannan kayan aiki ɗin a asibitocin.
Asibitoci.
Eh, amma yawanci jihohi akwai inda zaki je ki samu, ko da ba a kowane gari ba, akwai dai ko da ɗaya biyu ne. Of course garuruwa kamar Abuja, Lagos sun fi yawa, amma in aka je wajajen mu ma akwai. For instance, na san akwai a Kebbi, akwai a Zamfara, akwai mammograms wanda mace za ta iya ta je. Amma sai a aje kayan nan, mata ba su fitowa. To sai nan ne aikin faɗakarwa sosai yake, ba wai sai ciwon nan ya yi tsanani ya ruɓe ba ko mace ta lalace ake zuwa asibiti. Tun farko, tun farko wannan early detection, watan gane ciwo da sauri, shi ne ke sa muna iya taimako, ba wai in ya lalace ba. Wannan Allah na tuba, ban ma son ji, because ba abin da zaka iya yi sai Allah. But daga farko muna da mutane da yawa, amma gaskiya mafi yawa ba 'yan arewa ne ba. Wayanda 'yan kudu sun fi yawa wayanda ke zuwa da wuri.
Wanda ke zuwa.
Eh, gaskiya.
Eh, a can ma cikin ofis ɗinki na ga inda aka sa "Early detection saves life."
Yes.
Wato gano cutar cikin lokaci da wuri yana ceton rayuwa. Don daga nan sai a samu a dakatar da shi, a yi abin da, amma sai mutum ya zo an yi mishi gwaji. To shi wannan kansa, ciwon daji na wuyan mahaifa, wane kira ne za ki yi ga mata? Me za ki gaya musu? Waɗanne alamomi ne ya kamata su duba wanda da wannan abun ya fara kada su bari ya nisa, su fara neman taimako?
Okay, to na gode da wannan tambayan. Lalle ciwon daji na kan mahaifa, za mu ce ko wuyan mahaifa, watan cervical cancer, ciwo ne wanda ke addaban mata a duniya kamar 600 a kowane shekara. A Najeriya ana gani kamar 12,000 ne, amma mun san ya fi haka saboda ba mu da ƙidaya yadda ya kamata. Ba a zuwa a yi recording ɗin shi, so data ɗin is quite weak. Cervical cancer yana farawa ne daga wani ƙwarin cuta wanda ake ce ma HPV, human papilloma virus. Wannan cuta ne wanda ana ɗaukowa ta hanyar jima'i.
Idan mace ta sadu da wanda ke ɗauke da shi, mata sun fi yi, amma maza ma na yi. HPV ɗin nan ƙwayar cuta ne wanda ke kawo cervical cancer, yana kawo cancer na al'auran namiji, yana kawo na baki, duk dai daga hanyar saduwa ake samun shi. Ba a lokacin yake fitowa ba. Wannan fact ɗin is very important, saboda na san mafi yawan kun ji ana yaɗa wani audio inda ake magana akan cewa me yasa ake wa mata, 'yan ƙananan mata ake masu wannan alluran. Akwai alluran rigakafi na wannan HPV ɗin. Ba a lokacin cervical cancer ke fitowa ba. In kika shiga cikin gidajenmu ko gari yanzu, masu samun cervical cancer wayanda suka haura shekara 40 sama ne. Idan aka yi rigakafi kamin su fara haɗuwa da namiji, lokacin sai jikin mutum sai ya kawo ƙwayar wayanda za su yi faɗa, watan antibodies, wanda za su yi faɗa da wannan HPV ɗin ya hana shi zama cancer. Is the same thing rigakafi, abinda ake nufi da rigakafi daidai ne yadda ake ma ƙananan yara. To ita ko kuma in ce jariri na sati 6 da ake zuwa a masu rigakafin polio, a yi na DPT, a yi na hepatitis, a yi na pneumococcal, a yi na measles, ƙyanda da sauransu. Ai ba wai suna da ƙyanda ba. Ai ba wai sun riga sun haɗu da ƙyanda ba. It's the same way, babu wani bambanci. Wannan audio ɗin da ke yawo duk dai kawai maganan jahilci ne wanda bai taso ba. Mace kamin ta sadu ko namiji ma, a ƙasashen waje ana yi wa maza yanzu. Mata da namiji daga shekara 9 zuwa shekara 14. A lokacin ne zai yi aiki, saboda in suka fara haɗuwa da the opposite sex, zai sun riga sun samu ƙwaya cikin jikinsu, watan antibodies, sojojin jiki wayanda za su kare su hana ya zama cuta har daga baya ya zo ya zama cervical cancer. Wa'annan alluran yana ɗaya daga cikin abubuwan da WHO ta kafa na hana cervical cancer. Cervical cancer cancer ne ɗaya a duniya wanda za a iya gaba ɗaya a kauda shi. Ita kaɗai ce muka san cancer da za mu iya eliminating, watan a share shi gaba ɗaya. Abu uku WHO suka yi bayani a kai, kuma wannan an yi aiki, an yi bincike, a bincike ya nuna cewa idan aka yi HPV vaccine ɗin nan, idan ana screening, watan ana tantance mata, in mace ta kai lokacin da ta fara jima'i, kowane shekara 2 in ta je asibiti a yi abin da ake ce ma pap smear ko a yi HPV testing. Idan mace na ɗauke da wannan HPV ɗin, an san cewa za ta iya samun cervical cancer nan gaba. Na uku kuma shine a ba da magani da wuri, a yi gashi da wuri. Gashin nan abu ne bai da wani wahala. Zan ma iya nuna miki shi, irin wani abu ne kawai za a sa a ɗan yi gashi a wurin kamin kansa ɗin ya yi nisa.
Ya yi nisa.
So yadda ake sa ma mace loop, ana sa abun haihuwa ko kuma ana ma mace a duba in za ta haihu, haka kawai za ta zauna a yi. To muna yawan yin duk wayannan abubuwan guda uku. Ana yin allura, ana yin tantancewa screening, ana kuma yin early treatment. Abun nan guda uku su ne ake son a saba da su. Amma zan yi amfani da wannan kiran tun da hakiman wannan tambayan, in yi amfani da wannan daman in kira mutanenmu, musamman arewacin Najeriya. Kada mu bari jahilci ya shiga ciki. Mun daɗe muna yaƙi a neman wannan alluran. An zo an kawo shi, alhamdulillahi, duk wanda aka kawo an gama da shi. Duk da cewa an yi ta yaɗa labarai waɗanda ba gaskiya ne ba. Idan aka ji wani abu na damuwa, a je a tambayi masan waɗanda suka sani, waɗanda suka yi karatu a kai, waɗanda suke da ilimi akan wannan abun. Ni ba sai an ɗauki a'a na ce ba. Sannan kuma bugu da ƙari, yanzu duniya ya wuce wata kawai ta zo ta faɗi abu a yi ta yaɗawa. Ki buɗe yanan gizo, ki buɗe intanet, ki buɗe Google, ki sa a ciki ki ga me aka ce a kai. Za ki ga gaskiya da kanki insha Allah.
To jama'a, kuna dai jin bayanan da ita dakta ke korowa akan cutar ciwon daji na mahaifa, wato cervical cancer.
Wannan cuta ce sosai wadda ke tasiri a cikin mutane, kuma jita-jita sau da yawa kan hana mutane su ɗauki mataki ko da sun lura da wata alama. To jama'a, a daina ɗaukar jita-jita. Kun ji dakta ta yi kira, ya kamata a riƙa dubawa ko kuma a bincika daga wurin masana saboda kiyaye wani abu da zai je ya taso nan gaba. To har yanzu dai muna tare da Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, inda muke koro mata tambayoyi, kuma dai ta nuna dai ta doke mu don ba inda ta yi ƙasa a gwiwa ko kuma ta kasa. Wannan ya nuna cewa mutum wanda ke aikinsa lallai ya san aikinsa, so ba za ka iya ƙure shi ba. To har yau jiya muna tare da Dr. Zainab Shinkafi Bagudu. To, Your Excellency, mutane sukan zo tattakin da kike yi na kansa a kowace shekara. Ina ganin a Oktoba ne ko?
Oktoba.
Watan 10 kenan. A kowace shekara kike wannan tattakin. To mutane da yawa sukan zo daga wurare daban-daban. Ni kwanan baya ma da na zo taron sai na ji wasu wata na tambaya ta ce, "Ah, wai wannan taro ni ban taɓa zuwa ba sai wannan lokacin. Wai wannan taro, ai menene ake? Ni dai yau na fara zuwa." Sai wata ta ce, "Wallahi matan nan abinci take bamu muna ci sosai." Sai wata kuma ta ce, "Ai muna zuwa ne mu yi kallo, mawaƙa suna zuwa da yawa." To daga nan sai na gane waɗanda ke magana nan su ba su ma san ko menene ainihin makasudin wannan tattaki na kansa ba. To shi yasa na ce to idan muka haɗu da ke a wannan dandali na Babban Goro, za mu yi maki tambaya mu ce a menene ke haddasa, a menene ainihin dalilin da yasa kike wannan tattakin, wani saƙo ne kike son isarwa? Amma kamun nan, mun daɗe muna ta koro bayanai, ya kamata mu ba Her Excellency dama ta ɗan kurɓa shayi. Kun san a dandalin mu ko da yaushe ba mu yi ba tare da shayi ba. So za mu ɗan zuga mu je mu ɗan sha shayi mu dawo. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta dandalin nan ne na Babban Goro daga nan Queen Amina TV, inda muke kawo muku hira da mutane manya-manya kamar yadda na gaya muku can baya. Kada ku shagala dai, in kun tuna muna tare da Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, Her Excellency, wadda muke hira da ita akan ayyukanta na ceton al'umma wanda ya shafi ciwon daji. To har yau jiya Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, na yi miki wata tambaya, zan sake yin wannan tambayar. Na ce da yawa kikan shirya tattaki na wanda ake cewa Walk Away Cancer. Ni na san shi sosai tunda ina zuwa a nan birnin tarayya Abuja. To a zuwan da na yi kwanaki sai na tsinci wata hira a ciki. Wasu da suka zo su dai sun zo su kallo, wata ta ce ma kyan ki kawai ta zo ta kalla. Ita ma ta koyi irin kwalliyar ki. To sai na fahimci ba su ma san ko menene ake son a yi a wurin nan ba, ba su san saƙo ba, ba su san makasudin wannan taro, su dai suna jin daɗin taro. To na ga ya kamata a gaya wa masu kallon su san menene asalin dalilin da ya sa kika assasa Walk Away Cancer, wani saƙo ne kike ƙoƙarin ki aika ta wannan taro.
Ok, to alhamdulillahi, Walk Away Cancer mun ƙirƙiro shi ne domin mu faɗakar da al'umma a arewacin Najeriya, a dai Abuja inda muke, da kuma gabaki ɗaya. Muna amfani da wannan ainihi walk away ɗin kanshi ranar da za a yi, sannan muna amfani da social media ta yanar gizo. Idan watan 10 ya zo, duk wannan watan akwai irin daman da muke badawa, kamar ana yin test test kyauta. Kamin lokacin, kamar yanzu an fara zuwa gidaje ko ina, bankuna, ma'aikata daban-daban, a nemi donations a wurinsu su biya ma wasu wayanda ba su da hali tantancewa ko mammogram wanda ake amfani da shi a ga in akwai ƙololo a ciki ko akwai kansa a nono ko kuma na kan mahaifa na tantancewa. To watan awareness kenan. Sannan kamar daga nan na faɗa cewa akwai wasu abubuwa wanda da ka yi tunanin su zahiri ka san abin da ake yi da walk kenan. Sannan ana awareness, ana amfani, sannan ana tara kuɗi. Abubuwan da ake saidawa, su t-shirt, su hula, ana amfani da su a biya ma Masu ciwon kansa. A shekara gaba ɗaya yanzu an fara biya ma mutane masu kansa, wannan a bata 200,000, wancan 300,000. Amma kamar yadda na faɗa, kansa ciwo ne mai tsanani, sannan ciwo ne mai tsadan warkarwa. Za ki ga round ɗaya ko magani ɗaya zai kai har 400,000. Saboda sunan da muka yi, muna amfani, muna aiki tare da masu yin magungunan nan, pharmaceutical companies, suna ba mu magunguna a sauƙaƙe. Masu ciwo wayanda suka sani suna zuwa. Muna amfani da wannan walk ɗin mu yaɗa wannan maganan cewa eh, muna da magunguna da sauƙi. Wasu za mu ba ku kyauta, wasu za mu ba ku maganin nan a sauƙi. A sauƙaƙe. A wannan watan mun je National Hospital, mun ba da miliyan 10 ga patients masu kansa. Muna ɗaukar National Hospital ne saboda patients daga masu ciwo daga ko'ina a Najeriya suna zuwa nan. A wani lokaci kuma ina shugabancin ƙungiyar FLAC, wato First Ladies Against Cancer na Najeriya. A still a wannan watan 10 mun je University na Ibadan, shi ma mun ba da miliyan 10 a haka. A kullum a shekara dai, duk dai da hali ya yi muke ba da. Wayannan su ne abubuwa zahiri wanda muke yi da Walk Away Cancer. Sannan da kika fara bayani, kin ce yin wata kalma na cewa da an ce kansa sai a yi tunanina. So ai wannan irin walk ɗin ya sa mutane ke tunanin mu tare da wannan ciwo ɗin. Saboda irin sunan da aka yi, ana amfani da dama daban-daban da wayanda aka sani masu wasan kwaikwayo, har dai na arewa da na ko'ina ma, don muna kawo su daga ko'ina, mawaƙa. Wata za ta zo lalle ta zo kallon mawaƙi ne, ko ta zo ta ji wani, ta ga Ali Jita ko Ali Nuhu. So sannan daga nan in ta tsaya, za ki ga a wajen walk ɗin ana faɗin abubuwan da suka shafi kansa, ana waƙoƙin da suka shafi kansa. In an gama, masanata za su zo su yi magana a kai. Masu ciwon kansan kansu suna zuwa su ba da nasu labarin yadda abin ya same su ko kuma yadda suka warkar da shi. 'Yan uwansu na zuwa su ba da, wasu an rasa su, wasu suna da rai, su zo su ba da, su yi magana. In kaga sai ka ga shin wannan abin da gaske ne. Wannan da ya wuce mun ba da wannan allura a wurin, mata wajen guda 100 muka samu muka ba allura a wurin. Wasu kuma suna zuwa lalle kawai su yi yawon su, but muna fata kuma mun san cewa daga nan a hankali a hankali an yi suna, kuma mutane na ganewa. Kawai su haɗu da mutane, su yi wasa, su yi dariya, su yi raye-rayen su. Daga nan sai wanda ya fi bani dariya, da sassafe, da safe ake walk ɗin nan. Karfe 6 dole kin bar gida da kin yi sallah, sai ki ga 'yan mata sun zo sun sha makeup complete. Sai in ga har yaushe aka tashi aka yi wannan makeup ɗin kuma za a zo walk? To daga nan zance zai shiga. To har yau dai ban ji an yi aure daga Walk Away Cancer ba, amma ina sa ran lalle lalle an samu wayanda suka haɗu a nan, kuma insha Allahu za mu yi auren Walk Away Cancer kwanan nan.
Your Excellency, ai ba ki sani ba, kila ko an yi ta auren.
To ba su gaya mana, ya kamata mu sani.
Kila ba su san cewa suna iya zuwa su gaya miki ba.
To ya kamata su gaya mana.
To masu kallon mu, kuna ji, idan kuka haɗu da me ake ce ma abin, turabi ne, turabi wa turabi a wurin Walk Away Cancer, to ya kamata a sanar da Dr. Zainab, saboda kusan in ce ita ce sila. Wurin tattakinta ne aka yi wannan gamayya sosai, a zo a sanar da ita. Ina Dr. Zainab ma ta halarci wannan taron ɗaurin aure.
Insha Allah in muka samu gayyata za mu je.
Na'am.
Sannan kuma ba wani abu ne na asha ba, gaba ɗaya ake zuwa, da baba da mama da 'ya'ya. Za ki ga yara da yawa, muna aje wajen wasan yara ma, suna zuwa su ji daɗi, a ci a sha, a ga 'yan uwa wanda aka daɗe ba a haɗu ba. Ni in za a yi ma, ina ganin gaba ɗaya ƙauyen Shinkafi gidana suke zuwa su zo su zauna, kowa daga Zamfara. Ke kanki labari kika ji kika zo walk ɗin. So kuma haka ne ana sada zumunci ya ta hanyar da ya kamata.
To, Dr. Zainab, kamar yanzu wanda idan mutum ya ga kamar ya kamu da wannan ciwo, zai iya zuwa nan kai tsaye, nan Medicaid Foundation, a don a duba shi?
Yes, muna da office a nan, muna da office a Kebbi, akwai a Kano, akwai a Ibadan. Abin da muke Kuma ana iya aje kawai ta intanet a yi mana email. Akwai form da ake cikawa. In aka cika form ɗin nan, aka haɗa da abubuwan da asibiti, test ɗin da aka yi ko kuma letter da likita ya bada, muna dubawa. Cikin abin da muka fi yi, muna aiki da gwamnati, kamar yadda na ce, gwamnatin jihohi, mu same su don su biya ma wayanda suka zo daga wannan jiha ɗin. Ta hanyar First Ladies Against Cancer muna amfani da wannan damar yadda ya kamata. Kamar First Lady ta wayanda ke cikinmu, a ce misali ta Niger ko Ogun ko Kwara, za mu yi magana da ita in muka samu patients. Ita ma da yake abu ne wanda take yi, tana da interest a ciki, in aka samu masu kansa za ta iya ta kai ma hospital board ɗinsu, ta kai ma mai girma gwamna, a nemi taimako da za a yi. Sannan ana siyan magani ana ba mutane kyauta. Duk mun yi wayannan a Kebbi, kuma insha Allah ma yanzu ana yi.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu, kuna da ji, wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Duk wanda zai ba da irin wannan taimako cikin al'umma, haƙiƙa ba ƙaramin mutum ba ne, kuma ya yi abun a zo a yaba. Ya kamata jama'a a riƙa jinjina zuwa ga wannan ma'aikata mai zaman kanta ta Cancer Medicare Foundation, wanda Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta assasa kuma har yau jiya take kula da ita. Kin yi zama macen farko a jiha, wato First Lady, kika riƙa wannan ofishin kuma har na wa'adi biyu. Ina ganin kin fara a shekara ta 2015, kika ƙare a 2023 ko? Yawwa. To, ga ki lokacin First Lady, ga ki likita, ga ki mai Cancer Medicare Foundation, ga ki mai haɗa tattaki a kowace shekara, ga ki kuma kina cikin ƙungiyoyi na duniya gabaki ɗaya. Dr. Zainab, ga ki matar aure. Yaya ne kika haɗa waɗannan abubuwa gaba ɗaya lokaci guda? Ya kike gudanar da su?
To, alhamdulillahi, idan mutum na da na ɗaya ka riƙe Allah kuma kana yin abubuwa da ya kamata a rayuwanka, duk komai sai zo da sauƙi. Ina da mataimaka da dama, ba ni kaɗai ke yin wannan aiki ba. Za ki ji ina cewa mu, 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 ba ina nufin mu irin na 'yan sarauta ba, ina nufin mu dukkanmu gaba ɗaya muke yi, team ɗin, ba ni kaɗai ke aikin nan ba. A ko ina, in ma ofis ɗin matan gwamna ne, akwai ma'aikata a wurin wanda kai as shugaba kawai abin da za ka yi ka zauna mu tabbata cewa ga shi nan yadda muke son wannan program ɗin ta tafi. Abu ne wanda wani lokaci mutane ba su sanin mahimmancin shi. Ke yanzu da kika zo, ba ki zo ke kaɗai ba, kin zo da 'yan uwa masu tare da ke na aiki. Teamwork shine very important. Mutum zai yi addu'a, amma za ka tsaya ka sa naka ƙoƙari a ciki, kuma za ka buɗe abin ka samu waɗanda za ku yi tare ku shigo ciki. In aka riƙe amana, duk komai zai je zai zo da sauƙi. Muna yin abubuwan nan kuma sannan kamar yadda na yi bayani a farko, wasu na shigan wasu. Kin ga a office ɗin First Lady akwai programs na education wanda bai shafi Medicaid Cancer Foundation ba. Ita Medicaid Cancer Foundation aikin shi kansa. Amma wannan office ɗin ya bani dama, alhamdulillahi, wanda zan iya in shiga cikin misali ilimi, in taimaka ma mata, in yi kira ga mata. Muna zuwa gari gari mu faɗakar da su akan mahimmancin ilimi. Ƙungiyoyi masu ba da taimako ta ɓangaren ilimi za su zo jiha. Ni ban yi wani program fiye da Medicaid Cancer Foundation ba a Kebbi. Mun yi aiki a Kebbi wanda muka saba yi, wannan ƙungiyar ya kai shekara 16, sannan lokacin zaman mu a Kebbi shekara 8 kamin a fara shi zaman nan a Kebbi muka fara foundation ɗin. So amma zaman Kebbi ya ba da daman a ƙara buɗawa a taimaka ma mutane. Sannan duk wani abun da bai shafi kansa ba, ta hanyar jiha ake yin shi. Ba wai ina yin shi personal ne ba. Duk wani program da muka yi suna nan a jiha. Akwai matan gwamna yanzu, wasu za su ci gaba, wasu za su ƙirƙiro nasu ma. A da ministry, in ministry suka gayyace ni in zo za a buɗe wani makaranta ko za a buɗe asibiti, zan je. Idan matan gwamna ta je wuri, ya fi mutane za su fito, za su ji me ake yi, ko zancen wannan rigakafin da muke yi. Da abubuwa dai da dama. So programs na states daban suke, kuma an ci gaba da yin su a yanzu haka a ƙarƙashin gwamnati.
Yanzu abin da nake yi, wannan foundation ɗin da abubuwan da ya shafe mu, shi ne na ci gaba da yi.
Allah sarki. Masha Allah. Masu kallon mu na san suna nan suna cewa, "Kai, lallai wannan mata ba ƙaramin mata ba ce." Za su so su san, na san menene kamar a lokacin da kike ke kaɗai ba ki aikin komai, menene kike son yi, menene kike a wannan lokacin? Wane ne role model ɗinki? Ma'ana kin dai san role model da saboda masu kallon mu, wato role model wani mutum da ka kalla sai ka ji kana son ka yi wani abu irin yadda yake. Kamar shi wannan mutum ne ka kalla sai ka so ka zama abin da kake a yanzu. To wane ne role model ɗin Dr. Shinkafi? Sannan kuma menene hobbies ɗinki? Me ake cewa hobbies ɗin Hausa ya gagara? Me ake cewa hobbies da Hausa, wato abubuwan da kika fi jin daɗin yi a rayuwa?
Nishaɗi haka. Eh to, zan ce ina walking, wato ina tattakin nan. Wani lokaci ni kaɗai, wani lokaci da 'yan uwa ko yara haka, muna ɗan zagayawa muna walking sosai. Ina kallo, tsakani da Allah ina kallo da yawa. Wanda kuma bai dace da lifestyle ɗin da muke son mu koyar da mutane su yi ba. Ana son a yi ta motsa jiki a kullum. To in na gama motsa jiki sai in dawo sai in kunna A'a, Netflix.
Zee World kenan.
Sai in ta kallo, amma daga baya ne wani abin ya zo fa, bai daɗe ba, kamar in ce shekara 2 yanzu da na fara kallo. Wata ƙanwata ce ta sa min subscription, shikenan kuma ya zama habit.
Ai yayi, tunda mutum zai zama ya ta aiki ko da yaushe.
Yawwa, to ina ganin wannan ya zo da haka. Sannan role model ɗina Khadija, matan Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
She's always been role model ɗina saboda yadda take da ƙarfi, yadda ta tsaya mijinta, yadda ta taimaka wa musulunci, ta ƙirƙiro abubuwa wanda ta a cikin lokacin da ba a taɓa yi ba, ta hangi cewa lalle wannan abun alheri ne kuma ta tsaya tare da shi. To a koda yaushe ina godiya ga mai gidana saboda irin goyon bayan da ya bamu a minista ko a gida ma. Idan mace ba ta da goyon bayan mai gidanta, kwatan wayannan abubuwan da nake yi ba za in iya yin su ba. Banda ma wai zancen fita, zancen yadda za ka yi shawara da mutum a natse ya baka shawara da duk zan yi, ina yawan faɗa, da duk zan yi wani interview ko kuma zan yi wani rubutu ko zan je wani meeting a waje, wani lokaci ma ina dab zan shiga wurin sai in kira shi, shin ya wannan abun ya yake? To alhamdulillahi shi mutum ne mai ilimi, kuma duk inda ka tambaye shi zai ce kinga kinga, ki haka, ki haka, ki haka. Idan babu wannan fahimtan da zaman lafiyan, to duk ba zai tafi ba. Ba sai na je na kai wasu abubuwa waje ba, in na zo gida na yi mishi bayani sai ya ce min ga yadda za mu yi, ki yi haka, ki yi haka. To ganin haka na ga yadda ita Khadija ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa ta zama cikin, for a long time she's always been somebody that I admire.
Very well.
In aka ce masu rai kuma akwai su da yawa, a lot of strong women, mata dai wayanda ke aiki, ke ƙwazo, ke yin abubuwan da ke kawo ci gaba ga al'ummansu.
Ke Haka. To yana da kyau ko da yaushe mutum ya sami wani mutum ya hangi irin abubuwan da yake na ƙwarai masu kyau, sai kuma ya yi burin shi ma ya yi irin haka ko ma ya wuce nan. To kun ji abin da dai Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta yi, ta yi koyi ne da uwarmu Nana Khadija, matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kun ga kuma albarkan ya bi ta har ta kawo wannan lokacin. To jama'a, ina ganin mun gangaro mun zo ƙarshe, kada mu matsa ma baƙuwarmu a wannan dandalin. Amma kamun nan, kafin mu rufe, Dakta, kar ki gaji da mu. Menene saƙonki zuwa ga 'yan Najeriya gaba ɗaya? Na san ba za a rasa wannan ba.
To in na tsaya abin da ya shafe ni, zan yi amfani da daman nan. Na ɗaya zan muku godiya da zuwa ku yi wannan hiran da ni, kuma ina fatan duk inda ya kai ko kuma wayanda suka ji zai masa amfani. Ilimi ba na mutum ɗaya ba, kuma wayewa idan Allah ya baka dama, yana da kyau a taimaka ma kowa don su amfana da shi. Haka arziki ma. Ilimi shi ma arziki ne. Ina kira ga 'yan uwana maza da mata da a ko da yaushe Su nemi ƙarin ilimi akan duk abin da ba su gane ba, kuma su fahimci abin da ya kamata a yi, musamman ta ɓangaren samun lafiya na 'ya'yansu, na iyalansu da su karan kansu. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya Allah. Zantawa kenan da Dr. Zainab Shinkafi Bagudu a dandalinmu ne na Babban Goro daga nan Queen Amina TV. Jama'a, ina fatan mun ƙaru sosai da abubuwan da ita Dr. Zainab ta gaya mana. Akwai ilimi da yawa da karatu a hiranmu na yau da wannan baiwar Allah. Kun kuma ji irin fafutukar da ake, kun kuma ji mata damar da ta baku ku yi karatu, ku ɗan saurara, ku ɗan ja ragamar karatunku, masu karatun fannin lafiya, zuwa ga wuraren da aka fi buƙata. Kun ji duk wa'annan abubuwa da ta kawo, da damammakin da ta kawo, da collaborations ɗin da suke yi da gwamnati, da damammakin da suke bada a asibitoci inda masu wannan matsalolin za ku je don ku samu daga cikin wa'annan damar da suke badawa. Kada ku manta da bibiyar mu a shafukanmu na Instagram, YouTube, Facebook da sauransu, shafukan da ke kan layi na Queen Amina TV. Ku biyo mu don jin a hirarraki da wasu mutane na gaba. Sai an jima. Salamu.